Ina zuwa garurrukan da ban taɓa zuwa ba ko state ko wani abu, fim shi yake min rana. Za a zo wani wajen ma ka je kama masauki ma a kama maka na adadin kwanakin da za ka yi, ana kawo maka abinci da sauransu. Kowa akwai irin yanayin yadda yake kallon rayuwa. Wani baka masa komai ba, ba wata mu'amala da ta taɓa haɗa ku da shi, amma zai ji baya son ka. Kuma idan ya ji za a kira ka wata mu'amalar ma, sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen hana a yi wannan mu'amalar da kai, kuma ba tare da ka masa wani laifi ba. Kaga ai wannan ma babban ƙalubale ne, domin ni da yawa sun faru da ni irin haka. Kana magana da Nasiru Bello Sani? Ni dai an haife ni a Kano, ƙaramar hukumar Tarauni. Na fara karatu a nan Tarauni, na yi firamare, na yi Gwale sakandare, na gama a Sheka, haka dai na yi NCE, na yi digiri, yanzu na kammala masters ɗina. To, sana'ata tana da yawa. Amma kai a fagen da ka zo, ni actor ne. Sannan ina sana'o'i da yawa kamar harkar sai da gidaje, harkar sai da magunguna na mutane da na dabbobi da dai sauran abubuwa na tallace-tallace. Akwai Labari Na, series ɗin da yawa, su Jamilun Jidda, akwai Lulu da Andalu, akwai da dama gaskiya, akwai su, akwai Masoyi, Ahali, I like the movie. Fina-finan gaskiya suna da yawa, eh, suna da yawa gaskiya. Abu na ɗaukaka ne? Ba ban sani ba ma. To, gaskiya dai akwai challenges a cikin rayuwa, kuma haka muke lallaɓawa. Ka san yanayin yadda fim yake, duk dai abin da yake akwai a cikin rayuwarka haƙuri ne. Amma za ka ga abubuwa kala-kala a cikin rayuwar da kake yi. Amma dai haƙuri ne zai kai ka ga duk inda kake so a rayuwa. To har yanzu a kan gaɓar haƙuri muke. Gaskiya a cikin alfanun da fim ya mun suna da yawa, kuma ina ci gaba da amfanuwa da su har abada. Saboda ina zuwa garurrukan da ban taɓa zuwa ba ko state ko wani abu, fim shi yake min rana. Za a zo wani wajen ma ka je kama masauki ma a kama maka na adadin kwanakin da za ka yi, ana kawo maka abinci da sauransu. Abubuwan da yawa gaskiya. Ito, abubuwa suna da yawa gaskiya, abubuwan suna da yawa. Domin bana mantawa akwai wani state da na je, wani fa ya fa san ka fa, ya gane ka, ya san ka, amma yayi mursisi zai rufe ido akan lallai kai ba za ka shiga wannan inda ka zo ba. Kuma ya san ba garinku ba ne, definitely ya san akwai abin da ya kawo ka. So yana muna cikin wannan ɗan dragging ɗin da shi, domin ba zan yi dragging da shi har na yi calling attentions ɗin wasu da suke kusa da wajen har su fahimci wani abu yana faruwa a wurin ba. Kawai dai ya ce ba zan shiga ba sai da shaida ko da me da me. Na ce, "A, to kai yanzu me ake yi a ciki? Na gaya ma ofis ɗin da zan je, me yasa za ka tare ni?" Ya tsaya, ai shi aikinsa yake. Na ce, "To kai aikinka." Muna cikin wannan magana da shi, kawai mai gidansa ya gano ya taso gaba ɗaya ya zo inda nake. "Kai baka san wannan ba? Kaza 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 kaza." Mai gida, Allah ka ma ka san inda za ka je? Na ce ban san ofis ɗin ba dan ban taɓa zuwa ba. Mu je in raka ka. Wannan abun ya burge ni, ya faranta min rai sosai.
Saboda yaronsa ya so ya ci min mutunci bayan ya san ni. Amma rufe ido yana so ya ci min mutunci, sai ƙarshe mai gidansa ma ya taso ya mai faɗa ma. Ƙarshe mai gidan ma ya ce mu je ma ya raka ni inda zan je da kansa. To kaga irin wa'annan alfarmomin suna da yawa gaskiya. Kowa akwai irin yanayin yadda yake kallon rayuwa. Wani baka masa komai ba, ba wata mu'amala da ta taɓa haɗa ku da shi, amma zai ji baya son ka. Kuma idan ya ji za a kira ka wata mu'amalar ma, sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen hana a yi wannan mu'amalar da kai. Kuma ba tare da ka masa wani laifi ba. Kaga ai wannan ma babban ƙalubale ne, domin ni da yawa sun faru da ni irin haka. Na ji labari, wani abun ma za a yi kaga zahiri. Mutum zai zo ya ma dariya, amma za ka ji an ce shi ya ce kaza, shi ya ce kaza. Amma hakan ba zai hana ka yi rayuwa da shi ba, amma dai ka san matsayin da ka sa shi a zuciyarka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.